أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Mun yi bayani akan abin da ya shafi istimna'i, wato wasa da al'aura na mace ko namiji don biyan buƙatan kai, wanda yake wannan abu ya yawaita a cikin al'umma, kuma abu ne wanda yake ya saɓa ma addini kuma ya saɓa ma al'ada. So daga cikin illolin, yanzu za mu yi magana akan abin da yake wanda yake na mata. Mata sun fantsama sun shiga cikin wannan al'amari wanda yake tsindin, wanda kuma mai raba su da shi sai dai Allah Maɗaukakin Sarki, shi kaɗai ne zai raba su da wannan hali da suke ciki. Abin da ya sa na kawo wannan shine, bayan yin wancan bidiyo da aka yi akan maganar istimna'i, na fi ba da ƙarfi akan wanda yake na maza ne. So amma daga baya sai gashi matan kuma sun zo suna ta kiran waya, suna magana cewa su ma suna yi, amma kuma yaya za su yi? So abin da yake shine, abu na farko, akwai hanyoyi da yawa da ake neman kare kai dangane da lalata budurci, ko kuma mace ta rasa budurcinta ba tare da ta yi fasikanci ba ko wani namiji ya kusance ta. Wannan hanya ta istimna'i tana lalata budurcin mace. Dalili kuwa shine, budurcin mace ba kamar na namiji ba, yana illata namiji, yana kashe mishi ƙwayoyin haihuwa, yana ƙanƙantar da gabansa, yana janyo mishi ƙuraje, yana janyo mishi matsala wadda take ta ƙwaƙwalwa, ya janyo mishi matsala wadda take ta gani. Amma ita mace yana lalata mata budurci, kuma duk wancan abubuwan da yake sa namiji shi ma yana sabbaba mata shi. Yaya za a yi mu iya gane hanyar da za mu iya kare budurcinmu? Ko kuma ya za ku yi ku iya gane yadda za ku iya kare budurcinku ba tare da namiji ya kusance ku ba? So da yawa daga cikin maza za su zo su yi aure, ana ba da labari idan aka kusanci mace a daren farko jini zai zubo, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan ba dalili ba ne. Duk da yake matan kala-kala ne, kuma sannan shi kanshi wannan budurci kowa da irin nata, da yanayin yadda Allah ya tsara mata, yanayin yadda halittarta yake. Sannan shekaru idan suka ja aka zamanto mace ta daɗe ba ta yi aure ba, tana iya rasa wannan budurcin ma haka kawai, saboda jikin ya riga ya saki. Ta yaya ake gane shi kanshi wannan budurcin? Sannan kuma yaya mace za ta iya kare kanta daga wannan budurci? Hanya na farko, saka wani abu a gaba. Mace ta sa ko da yatsa ne, ko ta saka wani abu wanda zai shiga cikin al'auranta, zai iya lalata mata budurci. So da yawa daga cikin mata sukan yi amfani da yatsansu su ringa wasa da gabansu don har su samu gamsuwa, su ringa jin sun samu wannan gamsuwan. Wannan shine wanda yake istimna'i na mata kenan. Na maza kuma sukan sa sabulu a gaban su yi wasa da shi su ma har su fitar da maniyyi. Shi kuma wannan su ma suna yin shi ne don samun gamsuwa. Hanya na farko, kar mace ta ringa matse-matse ba ta yi aure ba, ta ringa sa ko hannunta ko wani abu, har da wani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai vibrator ake siyarwa a yanzu. Idan mace ana so ta je ta yi makaranta, babu yadda za a yi a ce wai ba kar ta ko ta kusanci wani namiji ko wani abu, za a sai mata vibrator. Wa'insu iyayen suke sai musu, wa'insu kuma ‘yan uwansu ke ba su, wa'insu ‘yan matan su da kansu suke zuwa su je su siyo. Wani abu ne da ake jona mai batir, yana kama da al'auran namiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana hanyoyi da ake iya gane wanda yake mumini. Na farko, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizuna. To wannan shine mahallu shahid, walladhina hum li furujihim hafizuna, wa'inda suke kiyayewa daga farjinsu, illa ala azwajihim, sai akan mazajensu kaɗai, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma kuyangu.
So maganar istimna'i a nan za mu iya ɗaukan shi a matsayin haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ya saɓa ma addini. To duk abin da Allah ya ce kar a yi, idan ka yi shi kana ganin za ka samu mafita, wallahi baka da mafita. Sannan bugu da ƙari sai tsalle-tsalle da mata suke yi. Za ka sami yarinya bata kai shekara 10 ba, ko kuma a'a, a sami yarinya shekara 10 sha wani abu tana budurwa. Idan ka ganta kamar ka hure ta ta faɗi, amma wai ta tafi gym, wai tana exercise, tana so ta samu fitness. A wurin neman fitness ɗin za ki je ki rasa budurcinki, za a je a aure ki, idan aka aure ki za ki zubar ma da kanki ƙima da daraja a wurin mijinki. Saboda me? Idan ya kusance ki zai gane cewa wannan ai babu wannan budurcin, dan ana ganewa. Yanayin yadda budurcin yake, akwai siffofi guda 9 na budurcin mace. Daga cikin al'auranta akwai wani abu wanda yake kaman zobe. Wannan zoben akwai wanda yake a rufe, wanda ko ɗan ƙaramin ɗan yatsan yaro ma ba zai iya shiga ba. To da zaran an ce tana yawa kuma kaman tantani yake, wani yana da huji-huji, wani bai da huji-huji, amma za mu saka za ku ga yanayin yadda yake. To wannan shine budurcin. Mata mu kiyaye, mu kiyaye. Ya kamata mu san halin da muke ciki, mu san kuma salon da za mu iya ɗauka don kulawa da kanmu, don kar mu zubar ma da kanmu mutunci. Ki je ki aure, mijinki ya zo yana zargin ki, ke kuma baki taɓa bin maza ba. Baki taɓa bin maza ba, amma kuma wannan budurcin ya riga ya tafi sakamakon tsokala hannu, ko kuma a nemi sabulu a ce ana wanke gaba, ko infection, wani sa wani ruwa yana fita sai mace ta ce bari ta sa hannunta ta ringa ƙwaƙulowa sai ya fito daga ciki. Wannan za ta je ta lalata wannan budurcin nata. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu iya kawowa. So jama'a, ya kamata mu kiyaye. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum. Kar mu manta mu ci gaba da subscribing da sharing da kuma comment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.